Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 12. Bayanai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi game da halittar ɗan Adam, yadda al'amarin ya ɗauko tun daga farkon halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, yadda Allah ya halicce shi, yadda Allah ya suranta shi, yadda Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda ma Annabi Adam. Lokacin da ya yi wannan umarnin, shaidan yana cikin tawagar mala'iku, saboda haka umarnin sai ya shafe su baki ɗayansu. Duka mala'iku suka yi sujuda ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Iblis ya ƙi yin sujuda. Allah ya tambayi Iblis me yasa ya ƙi sujuda bayan ya yi umarni da su yi sujuda. Ya ce saboda ya fi Annabi Adam asali, ya fi shi falala. Sai ya yi hasadar wannan ni'ima da Allah ya ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin abun da ke rushe kowace al'umma ya hana ta ci gaba shine hasada. Annabi ya ce la yazalun nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi, ci gaba, ci gaban tattalin arziki, ci gaban rayuwa, riskan nasarori da alkhairai a rayuwarsu, ma lam yatahasadu, matuƙar sashi baya hasada masashi. Annabi ya ce kun dinga ganin alkhairai iri-iri matuƙar ba hasada a tsakaninku. Kenan kaga idan akwai hasada ba za a isa zuwa ga nasara ba. Abinda ya ɗauki Iblis zuwa ga ƙin sujuda ma Annabi Adam shine hasada. Ka dubi goma ta arzikin da Allah ya mishi, ya daga darajarsa, ba matsayi ya bashi a cikin jinnu ba, don shi aljani ne. Illa Iblisa kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih. Aka sa shi a cikin mala'iku, aka daga darajarsa a cikin mala'iku, amma shi kuma da aka daga darajar wani sai ya hasadanta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dabba ilaikum da'ul umami. A wata riwaya yusibu ummati da'ul umami. Annabi ya ce cutar da ta halakar da al'ummomin da suka shuɗe, Annabi ya ce ta saɗaɗo, Annabi ya ce ta shigo cikin al'ummata. Me ita? Annabi ya ce hasada da ƙyashi da ƙiyayya. Amin. Duk lokacin da ka ga wani cikin alkhairi, baiwa ce ta ilimi, baiwa ce ta dukiya, baiwa ce ta wani talent da Allah ya mishi, ku sa shi a cikin addu'a. Kar ka yadda ka ga ni'ima a tattare da wani wai ka ji zafinta. To ya ce ma Allah shi Iblis shi ne mafi alkhairi akan Annabi Adam saboda asalin da aka halicce shi da shi. Mun ji yadda abin da ya ɗauki Yahudawa suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hasada.
Sanadiyar haka duk suka halaka, duk wadda ya ƙi binsa ya taɓe. Abinda ya sa su ma kafiran Ƙuraishawa suka taɓe, hasadar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kamata a ce shi ne annabi ba. Shi yasa ka kau da kai, kar ka yadda ka kalli wani wai saboda ƙabilarsa, wai a ce kana mishi kallon kashe shi ne. Mun yi wannan bayani. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ce duk wanda ka gan shi a wata kabila, Allah ce ni na sa shi a kabila. Ba wadda aka ba shi takarda ya cika ya ce ni kabila kaza nake so na fito. Allah ce ni na karkasa kayana. Kar arziki ko rashinsa, samu ko rashi ya sa ka kaskantar da wani. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce duk abin da kaga mutane suna da shi na arziki, hanyar cin abincinsu, Allah ce kowa ni na kasa nashi na bashi. Wadda bayi da shi ba laifi yayi wa Allah ba, wadda yake da shi ba wani rawa yayi wa Allah ya bashi ba. Allah shi kaɗai ne yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Shi yake shimfida arziki ma wadda yake so, shi yake kame ta. Wannan kuma Allah na da cikakkiyar hikima. To sai ya ce ma Allah shi ba zai yi ba. Ba za ka yi ba, ya ce ba zai yi ba. Lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce kawai ba zai yi ba. To sai Allah ya ce mishi, qala fahabit minha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
To lokacin da ya tabbatar da cewa ba zai yi sujuda ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba, qala sai Allah ya ce fahabit minha. Allah ya ce to ka sauka daga gidan aljanna, ka fita kuma ka fita.
Allahu akbar.
Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, ba zai yiwu gare ka ka yi girman kai a cikin gidan aljanna, na yi doka ka ƙi bin dokan kuma kana cikin gidan aljanna ba. Fakaruj, Allah ya ce ka fita, innaka minas sagirin, kana daga cikin makaskanta har ranar alkiyama. Jama'a muna fahimta? Mu bi gaɓoɓin ta yadda za mu fahimce su don su mana sauƙin aiki da shi. Wato shi Allah daga lokacin da ka sa ƙafanka a cikin saɓon Allah, to kuma ka sa ribas akan ci gaban rayuwarka duniya da lahira. In dai duk abin da ka gani, in dai laifi ne, in dai laifi ne, wallahi malam, duk lokacin da ka ganka a cikin sabon Allah, to ka samar ma kanka matsala. Shi ɗan adam bayi da wani magabci, wani makiyi wadda ya fi tasiri akan cutar da shi, wallahi kamar sabon Allah da yake yi. Kaga inda aka faro ta kenan? Kaga inda aka faro ta kenan? To gaba za mu zo mu ji shi ma Annabi Adam da ya ci itaciyar Allah ce shi ma ya fita. In dai sabon Allah ne, in dai sabon Allah ne, wato ka duba darajanta Iblis da Allah ya yi, yadda ya ɗauke shi saboda kimanta shi aka kai shi cikin mala'iku, ya zama ya saje a cikinsu, duk abin da da su gudanar da shi ake gudanarwa. An kimanta shi ko ba a kimanta shi? An kimanta shi. To sanadiyar ƙin wannan sujudar a lokaci guda abu huɗu Allah ya haɗa mishi. Abu na farko, Allah ya ce mishi fita daga aljanna. Abu na biyu, Allah ya ce ya tsine mishi. Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Allah ya ce na tsine maka har ranar alkiyama. A wata aya, wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Duk la'ana Allah ya ce ta tabbata a kanka Iblis har ranar alkiyama. Abu na uku ya ce innaka minas sagirin, kuma har tashin alkiyama a kaskance za ka rayu. Na hudu ya ce kuma duk wanda ya bi ka, Allah ya ce shi ma ba na yin sa. Allah ya ce duk wanda ya bi ka, Allah ce zan muku kuɗin goro da shi. Jama'a mun fahimta? To ba wata uquba, doctor, da Allah zai ma bawa, ba uquba, horo da Allah zai ma bawa mafi tsanani a rayuwa kamar Allah ya fita harkanka. Ba uquba da za a maka mafi muni kamar Allah ya fita harkanka, ya ce ba ruwansa da kai. Waɗannan munafukai ga labarinsu a cikin Suratul Tauba. Yaudarar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi. Allah ya ce ka gaya musu har abada ba ni ba su. Allah ya ce maka har abada ba shi ba kai. Fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum fasta'adhanuka lil khuruj faqul lan takhruju.
منهم فاستأذنوك لن
Fasta'adhanuka lil khuruj faqul lan takhruju ma'iya.
طائفة منهم يستأذن.
Fasta'adhanuka lil khuruji faqul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa.
يستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Allah ya ce ka gaya musu.
إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Allah ya ce idan ka dawo za su zo su nemi uzuri abunka. Idan wani yaƙi ya tashi za su ce ka ba su izini za su fita. Faƙul, Allah ya ce ka gaya musu, ya ce ma Annabi ka gaya musu, lan takhruju ma'iya abadan, har abada, in dai abu sunan shi taimakon addini, Allah ya ce har abada ba na son naku. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, har abada ba za a yaƙi maƙiyin Allah da ku ba. Kuma wannan yaƙin ya zama shine yaƙin Annabi na ƙarshe a duniya. Can gaba sai ya ce wa Annabi, kaga mutanen nan, ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ma Annabi in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ce ba zan yafe musu ba.
إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Allah ya ce ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara. Allah ya ce ma Annabi in za ka nema musu gafara sau 70, Allah ce ba dan yafe musu ba. Jama'a muna ji? To akwai inda Allah kan ja layi da bawa. Ai ga mutanen Annabi Musa mun karanta, umarni Allah ya bayar, ya ce su tashi daga nan gagarin da aka ba su su je su zauna a garin su yaƙi waɗanda suka ce su fa ba za su tafi ba. Allah da Annabi Musa su je su yi yaƙin. Allah sai ya ce to fa innaha muharramatun alaihim. Allah ya ce ni ma na fasa, yanzu zuwa garin ma haramun ne. Duka haka suka zube a hanya suka mutu. Idan mutum ya tashi zai tafi gidansa sai ya kama hanyar gonansa, in zai tafi gonan shi sai ya kama hanyar jeji. Haka a cikin ɗimuwa suka yi ta mutuwa. Allah ya ce yanzu garin da na ce ku je ɗin ma na fasa. Allah ya ce ya fasa. Jama'a muna ji? To Allah ya ce mai Iblis, ka fita daga aljanna. Ya tsine mishi albarka, ya ce kuma ƙasƙanci ta tabbata a kanka har abada. Ƙala sai Iblis ya ce anzirni ila yaumi yub'asun. Ya ce ya Allah ka jinkirta mun zuwa randa za a tada bayi. Ba ranar alkiyama ba? Allah ya yi fushi, ya tsine ma Iblis albarka, ya ce ya fita mishi daga gidan aljanna, ya ce mishi kaskanci ya tabbata a kansa. Fama ya kunu laka an takabbar fiha, ba zai yiwu gare ka kayi girman kai kana cikin gidan aljanna ba. Fakaruj, ka fita, innaka minas sagirin, kana cikin makaskanta. Maimakon ya ba da haƙuri sai ya ce Allah anzirni ila yawmi yub'asun, to a jinkirta mun rayuwata Zuwa ran da za a tada bayi, ma'ana zuwa ranar alkiyama. Ƙala, sai Allah ya ce, innaka minal munzarin, kana daga cikin waɗanda aka jinkirta. Ba bukatarsa ba kenan. To wannan jinkiri da ya roƙan, shi kuma yana so ne ya huce akan Annabi Adamu da 'ya'yansa. Saboda haka waɗansu malamai suke cewa ko baka san komai a Ƙur'ani ba, irin waɗannan ayoyi da shaiɗan ya yi alwashi akan 'ya'yan Annabi Adam, ka je ka koye su, ka san su, a dinga fassara maka don kullum ka dinga tuna ma kanka. Ƙala, sai ce, ya Ubangiji, anzirni, Allah ka jinkirta mini, ila yaumi yub'asun, zuwa randa za a tada bayi. Ƙala, Allah ya ce, innaka minal munzarin, kana daga cikin waɗanda aka jinkirtawa, kana daga cikin waɗanda za a jinkirtawa. An amsa maka, an amsa maka. To bari ku ji abin da ya ce. Sai Allah ya ce,
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا، لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Ƙala, sai shaidan ya ce, fabima a gawaita ni, to Allah, saboda taɓar da ni da kai, tsitsine mini albarka da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan je na datse hanyar su madaidaiciya. Jama'a mun ji? Ƙala ya ce, fabima a gawaita ni, Allah, saboda taɓar da ni da halakar da ni da kai, wannan korana da kai, tsine min albarka da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse musu hanya madaidaiciya, zan zauna akan hanya madaidaiciya. In dai hanya madaidaiciya mutum yake so ya bi, ya ce ma Allah, to zai same ni a hanyar. Jama'a muna ji? Wato yana daga cikin hanyoyi da za mu bi domin fahimtar ayoyin da saƙonnin, ka dubi yadda aka shato dagar. Yana daga cikin abin da Allah ya yi mana na rahama wajen mana wa'azi. Duk abu in na alaƙa da shaiɗan, muna fahimta jama'a? In abu na alaƙa da shaiɗan, maimakon a dinga maka wa'azi akan shaiɗan, to sai a ɗauko maka maganan yadda suka yi da Annabi Adamu, ba fa da wani Ustaz ba. Jama'a mun fahimta? Da Annabi Adam. Sai ka ga yadda dagar ta kaya. Duk lokacin da aka zo za a fito maka da waye shaidan, meye haɗarinsa, sai a ɗauko maka labarin Annabi Adam, shaidan da Annabi Adam. Saboda kaga idan annabawa wadda suka kai wannan matsayi ga yadda ta kaya tsakaninsu da shi, to kaga kai ai za ka shafa makanka ruwa. Ƙala ya ce, fabi ma a gawaita ne, Allah, saboda taɓar da ni da kai, halakar da ni da kai, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zauna akan hanyar su madaidaiciya, zan datse su gabarin hanya madaidaiciya. Thumma la'atiyannahum, sannan zan dinga zuwa musu, min baini aidihim wa min kalfihim, ta gabansu da ta bayansu, zan shigo musu ta duniyarsu, zan shigo musu ta lahirarsu. Wa an aimanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta damansu, zan zo musu ta hagunsu. Wala tajidu aktharahum shakirin. Yace ma Allah, ba za ka samu mafi yawan bayinka masu godiya da biyayya gare ka ba.
Kun ji waɗannan kalmomi? Ya ce zai zo wa bayin Allah ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu. Ya ce ta ko ta ina zai zo. A Suratul Hijir, ƙala rabbi bima agawaitani la'uzayyinanna lahum fil ardi.
لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, ba'un ɗin ba'u sababiyya ce. Ya ce saboda taɓar da ni da kai Allah, halakar da ni da kai Allah, ya ce to zan ɗaufansa. La'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da kowane irin sabon Allah a bayan ƙasa. Wala ugwiyannahum ajma'in, ya ce zan halakar da su dukansu, illa ibadaka minhumul muklasin, sai dai bayinka zababbu wadda suke tsaye akan ikhlasi da tsoron Allah. Yace zan kai farmaki. Mun ji abin da ya faɗa? Wa'annan maganganu ya faɗe su ne a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Annabi Adam yana wajen. Domin a Suratul Isra'i ce ma Allah yayi, a ra'aitaka hadha allazi karramta alayya?
هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ya ce ma Allah, ƙala ya ce a ra'aitaka hadha allazi karramta alayya, hadha kan ba gashi nan a wajen ba? Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha allazi karramta alayya, kaga wannan ya nuna Annabi Adam, ya ce wannan da ka fifita shi a kaina, ka daga darajarsa a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyamati, in ka cika mun alkawari na, ka jinkirta mini har zuwa ranar alkiyama, la ahtani kanna zurriyatahu, zan bauɗar da zurriyarsa duka, illa qalila, wadda za su tsira yan kaɗan. Wannan a gaban Annabi Adamu ya faɗa. Wannan maganan ina da mu yake yi. La'ahatani kanna zurriyatahu. Wa Annabi Adam aka ce yayi sujuda, yace ba zai yi ba. To mu me ya shigo da mu faɗa? Jama'a mun fahimta? To amma tun da gayya ce ya ɗauki tun daga kan Annabi Adamu zai fara ɗaukar fansa har jariri na ƙarshe da za a haifa kafin tashin duniya. La'atani kanna zurriyatahu illa qalila. Yace wannan da ka fifita shi a kaina, kace na mai sujuda, in ka jinkirta mini alkawarin da ka mini zuwa ranar alkiyama, to dan bauɗar da zurriyarsa, in karkatar da su, na batar da su, wadda da su tsira kawai 'yan kaɗan. Yanzu wannan maganan ƙaramar magana ce? A Suratun Nisa'i ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum.
أمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya ce ma Allah wala udillannahum, ya ce dan batar da su. Wallahi rahama ta Allah ce, duk maganganun da ya yin ba a gaban mu yi ba, Allah sai ya ɗauko maganganun ya gaya maka ga abin da aka faɗa a kanka. An taimake ka ko ba taimake ka? An taimake ka. Ya ce dan batar da su, wala umanniyannahum, zan sa musu burace-burace a rayuwar duniya, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami, sannan zan umurce su su dinga yanka Kunnuwan dabbobinsu domin alama. Ba mun karanta a Suratul Ma'ida ba? Ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Waɗansu dabbobi ne da ake musu alama ta hanyar yanka kunnuwansu, a ce wannan abu kaza ce, ba a hawanta, wannan ta Allah ce, wannan ta kaza. Aka yi ta jingina ƙarya ma Allah. Wala amurannahum, ya ce wallahi zan umurce su, fala yugayyirunna khalqallah, su dinga canza halittar Allah. Canza halittar Allah gyara ne ma Allah. Ya'iduhum wa yumannihim.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Yace zai dinga musu alkawari, in aka yi abu kaza to sai abu kaza, za a samu abu kaza, idan aka bi hanya kaza za a samu abu kaza. A waɗannan ayoyi nan ma abu huɗu ya sha alwashi a gaban Allah. Ya ce zai batar da 'ya'yan Annabi Adam, ya ce zai sa musu burace-burace. Ɗaya daga cikin tarko da bawa yake fadawa ya lalace shine burace-burace. Na uku, ya ce zai sa su dinga canza halittar Allah. Na huɗu, ya ce zai dinga musu alkawurra na shirme. Shi yasa a ranar alkiyama bayan an gama hisabi yakan yi bayani a gaban Allah. Muna zuwa gaba, zai ce na muku alkawari, ga alkawari ban cika. Duk na shiririta ne. Jama'a muna ji? To dukkan waɗannan ayoyi da muka ambata da abubuwan da ke cikinsu da shaidan ya ambata a gaba ga Allah, ya ambace su ne akan mu. Abu na farko, cewa zai datse hanya madaidaiciya. Ba shi ba ne shari'a din? Ba shi ba ne addini? To abu na farko da yake fara ƙayatar wa bayan Allah, domin shi ne ma'anan la'uzayyinanna lakum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah da kafirci da shirka a bayan ƙasa, wala ughwiyannahum ajma'in, ya ce zan batar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin. To abu na farko da yake fara ɗauka shine kafirci. Na farko yaga ka zama arni. Idan baka yi imani ba, to yayi tsayuwan daka yaga ka mutu akan kafirci. Idan ka yi imani, ya ga yaya za a yi ya raba ka da imani. Shine kamar salli shaitani idh qala lil insani kfur.
الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Kamar salli shaitan idh qala lil insani kfur, zai zo ya dinga shirya ma dan adam yadda zai kafirci. Dan ɗan siyasa ne, dinga nuna mishi waɗansu bokaye da malamai, na ce mishi in wa'annan aka same su aiki zai yi, aiki zai yi, aiki zai yi. Idan wata ce da mijinta take so ta mallake shi, a yi ta saƙa mata, in kika je wajen wane yankan wuƙa ne, to shedan ne ke ce mata ki rabu da Allah, ki rabu da Allah, ki kafirce ma Allah. Tana sa ƙafa, Annabi ya ce ta rabu da Allah. Da yawa al'ummarmu sun shiga harkokin tsafe-tsafe, ƙungiyoyi na tsafe-tsafe, saboda waɗansu bukatunsu na rayuwar duniya. To na daga cikin tarkon da shaidan ke ma mutum, in ma yana ganin ya yi imani ya musulunta, to yaya zai ingiza shi ya je ya warware musuluncinsa? Musulunci yadda kaga ake shiga haka kuma ana fita. Allah ya faɗa a cikin Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innal ladhina irtaddu ala adbarihim.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم.
Allah ya ce innal ladhina irtaddu ala adbarihim, lalle waɗanda suka ridda suka koma kafirci, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shiriya ta bayyana musu.
Ga musulunci ya bayyana, imani ya bayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu gaskiya ne, sai suka ridda. Me ya faru? Allah ya ce ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Allah ya ce shaytan ne ya kitsa musu yaya za a yi su ridda, ya musu shiftan yadda za a yi su ridda. Jama'a mun fahimta? To na ɗaya daga cikin hanyar da yake bi na wannan alwashi da ya sha na datse hanya madaidaiciya, cewa da yi wala udillannahum, dan batar da su, to duk wadda ma yake kan doron shiriyar to zai farmishi. Idan ya samu dama, abu na farko shine ya za a iya raba ka da addini. Wallahi ba wadda zai shiga wata ƙungiya ta tsafe-tsafe da sauransu kuma a ce akwai sauran musulunci tattare da shi. Babu. Babu. Jama'a muna fahimta? To abu na farko shine yaya za a yi ya riddar da kai, ya kafirtar da kai, ko ya tsare ka akan kafirci in ma mutum ba musulmi ba ne. Yanzu kaga dukkan al'ummomin da suka shuɗe nan duka Allah ya yi ta ba da labari a ƙur'ani yadda shaidan ya yi ta shirya musu gadar zare, wallahi har yadda za su yi faɗa da annabawa. Amma jama'a muna fahimta? To a wannan wajen ya yi wannan alwashi. Allah ya ce wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يستبصرون.
Wa hum mustabsirun wa kanu mustabsirin.
وكانوا مستبصرين.
Wa qaruna.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce wa adan adawa, wa samuda samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce ai ya bayyana gare ku gidajensu ga sunan, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl afala ta'qilu. In ma ba ku gansu ba, Allah ya ce ai kun ga gidajensu. Wa adan, Allah ya ce da adawa, wa samuda da samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Dama a gaban Allah ba ya ce wala uzayyinanna lakum fil ardi, zan kayatar musu da sabon Allah ba? To sai gashi Allah yana cewa abin da ya faru da adawa da samudawa, Allah ce shaytan ne ya musu wannan kitsawar. Fasaddahum an sabili, sai ya kange su daga bin Allah. Wa kanu mustabsirin, kuma mutane ne masu basira wadda za su iya gane duk inda aka dosa. Sai ya ce wa ƙaruna wa fir'auna wa hamana, haka kuma shaidan ya saƙa wa ƙaruna da fir'auna da hamana. Jama'a mun fahimta? Wato ka fahimci aikin an jima da fara shi. Nan yadda ya yi alwashin zai yi wannan aikin, to Allah ya ce kuma aikin fa an jima ana yinsa kuma ya yi galaba akan da yawa. Wa adan wa samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili wa kanu mustabsirin. Allah ce da adawa da samudawa shaydan ya kayatar musu da munanan ayyukansu, sai ya kange su, fasaddahum an sabili, ya tsare su daga bin hanyar Allah. Dama a nan ba ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim ba? Allah ce to ya datse hanya, suna zuwa sai suka hadu da shi, sai ya saƙa musu abin da za su yi. Samudawa abin da ya shirya musu daban, adawa abin da ya shirya musu daban. Adawa sai ya yaudare su da ƙarfinsu, suna da ƙarfin jiki, suna da ƙarfin tattalin arziki, sai ya ɗora tunaninsu a kai.
Samudawa sai ya shirya musu gadar zare inda da su iya kawo ƙarshen matsalar Annabi Salihu shine a kashe raƙumi. Ran da aka shirya kashe raƙumin, labari ya zo gun Annabi Salihu, ya ce fa raƙumar ta Allah ce, kar ku taɓa ta. Ya ce fa raƙumar ta Allah ce. Amma su sai suka ga hanyar da za su murƙushe abun shine domin ita raƙumar ita ce ayar. Wa Karuna wa Fir'auna wa Hamana. Allah ya ce to haka shaidan ya saƙa wa Karuna da Fir'auna da Hamana. Kaga Fir'auna, duk abin da Annabi Musa ya zo da shi a waye yake. Allah a Qur'ani ya ce wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce duk abin da Annabi Musa ya zo da shi, Fir'auna ya san gaskiya ne. Wa jahadu biha, sun yi ja'in ja, sun yi musu da waɗannan ayoyi ne. Allah sai ce wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce amma rayukansu da zukatansu suna da yaƙini daga Allah aikan yake. Allah ce a zuciyarsu sun san Annabi Musa gaskiya ne. Ai akwai inda Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna, laqad alimta ma anzala haula'i.
أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Wata rana Annabi Musa ya tashi a gaba ga Fir'auna, ya ce wa Fir'auna, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Ya ce Fir'auna, ka sani, ka san na sani, ni ma na san ka san Allah ne ya aiko da waɗannan ayoyi, ka san Allah ne ya aiko ni. Annabi Musa zai mai ƙarya ne? Laqad alimta, ya ce Fir'auna ka sani, ma anzala ha'ula'i, ba wadda ya turo ni da waɗannan ayoyin, illa rabbu samawati wal ardi, sai ubangijin sammai da ƙasa. Ya ce ka sani, ya sani ko bai sani ba? Amma kun san abin da ya rudi Fir'auna? Yana ta jira ya samu dama da in ya gama abin da zai gama sai ya tuba. Ok, lokacin da ruwa ya ritsa Fir'auna zai mutu, ai ya nemi musulunta. To wani ne mishi wazi a cikin kogi? Ai kaga dama yana sane da abin da ake ciki. Hatta idza adrakahu al-gharaqu.
إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah ya ce al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharaqu, har sai da ruwa ya tashi halakar da Fir'auna, duk bugun duniya da zai yi, ya ga ruwan nan fa ba na wasa ba ne. Kala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila wadda su Annabi Musa suka yi imani da shi. Ya ga abun bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce to na musulunta. To lokacin da ya faɗi wannan, wani ne ya zo ya mishi wa'azi a gun? Ina dama yana sane. Allah sai ya ce mishi al'ana. Allah ya ce mishi sai yanzu. Tuba, Fir'auna ya tuba, amma lokaci ya ƙure. Domin tuba Allah ya sa mishi iyaka, ya sa mai time. Lokacin da danjan ta kama, Allah ya ce a lokacin ba a tuba ya karɓa. Jama'a kun fahimta? To kaga wannan wasa da Fir'auna yayi, haka mutanen mu suke. Idan mutum na ba daidai ba, in an yi magana sai ce ni dai kuma addu'a, sai ce shi dai a mishi addu'a. Malam, ba wadda a duniya yake wasa da damarsa kamar wadda ya san yana saɓon Allah, ya san yana saɓon Allah, amma yake jinkirin tuba ya koma zuwa ga Allah.
Shi shaidan wannan daman ita yake amfani da ita. Ita yake amfani da ita. Wannan daman ita yake amfani da ita. Baka san lokacin da za a cin maka. Wannan kafiran Makka, ran da aka yi yaƙin Badar, aka je aka musu kisan kiyashi a Badar, a ƙur'ani Allah ce shaidan ya ja su. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم فقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار.
Lokacin da aka fara mitin za a tafi yaƙin, shaidan sai ya shiga mitin din a sifar wani daga cikin mutanen da suka sani suke da aminci da shi. Wakala sai ce musu la galiba lakumul yawma minan nas, duk duniya in za su haɗu a kanku ba wanda zai nasara a kanku, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Abin da Allah ke ne faɗa a Qur'ani, shedan ya ja su aka tafi Badar, aka je aka yi ta yanka su. Dama shi iya damuwansa ka mutu a arni, in bai samu wannan daman ba ka mutu a sabon Allah. Wa iz zayyana lahum shaytanu a'malahum, Allah ya ce lokacin da shaydan ya kayatar musu da aikin su, ai dai kuna tunar da can da ya ce la uzayyana lahum fil ardi. Wa qala sai ya ce la galiba lakum al yawma minan nas, ba wadda zai yi galaba akan ku a yau daga cikin mutane, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Shikenan aka tafi Badar, ana fara yaƙi.
فلما تراءى نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم.
Na'am.
إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da tawaga biyu suka haɗu, falamma tara atil fi'atan, ga kafirai ga musulmai, sai ya ga mala'iku sun fara saukowa. Su mala'ika Jibril kan aidu ya san su. Ya san su ko bai san su ba? Ya san su. Nakasa ala aqibaihi, Allah ya ce sai ya fara baya baya yana fita a cikin tawagarsu. Wakali yana cewa inni ara ma la tarawna, ina ganin fa abin da ba kwa gani. Inni akafullah, ya ce to ni dai ina tsoron Allah. Shi ya kawo su, shi ya bar su a gun. To shi ribarsa kenan. Shi yasa bayan an musu wannan kisan, bayan kwana 2 ko 3, annabi ya ce a zuba su a cikin wannan rijiyar na Badar ɗin, duk wadda aka ɗauke shi za a jefa shi. Sai annabi ya ce mishi mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari ya tabbata. Sai ya ce wane kai ma ka samu abin da Allah ya maka alkawari? Duk wadda aka ɗago gawansa sai annabi ya ce mu dai mun samu alkawarin da Allah ya mana ya cika mana, kuma kun samu alkawarin da Allah ya muku ya tabbata. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya ce ya kana magana da su mutane gawarwaki? Annabi ya ce barni, baka fi su gane me nake faɗa ba. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? To haka ne. Wannan alwashi yayi a gaban Allah. Karka yadda, kar ka inda ya sabon Allah ne, shedan na cikin abu. Duk lokacin da ka ganka a cikin wata harka ta laifi, to shedan yana cikin abu. Yana cikin abu. Kuma kun ga abin da ya ambata, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Wani bawan Allah ne ya zo yake tambaya a cikin tashin hankali. Yarinya ce budurwa, ya sarƙafe ta, yake ɗaukanta yana lalata da ita. Randa abin ya faru, ya ɗauke ta ya fita da ita, tana gidan iyayenta. Ya fita da ita, ya je ya yi lalatansa da ita, ya ɗauki kuɗi ya bata, ya dawo da ita nan gefen anguwansu.
Ya sauke ta, ya ce yana cikin motan yana zaune, ta je tsallaka titin da za ta shiga layinsu, wata mota ta ƙwace ta zo ta fasa yarinyar nan.
La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
A nan aka zo aka ɗauki gawanta. Shi da kansa yake cewa magana ɗaya biyu sai ce na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yarinyar nan ta mutu da janaban zina a jikinta.
La ilaha illallah.
Ba wannan shine matsalar ba, a ce kuma wannan shine aikinta na ƙarshe da ta bar duniya da shi. A ce mutum ya zo duniya, last abin da zai yi, ya yi bankwana da duniya, a ce zina ne. Ya zalunci kansa, shi ta ma ya zalunce ta. Muna roƙon Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. To sun san wannan abin zai faru a wannan lokacin? Ba sani ba.
La ilaha illallah. Allah.
Ba sani ba. Ba sani ba. Ta saba in ta fito ta zo ta tafi gida abinta. Ashe yau ba za ta isa gida ba.
La ilaha illallah.
Allah mai rahama ne, mai jin kai, zai iya yafe mishi, zai iya yafe mata, kuma muna roƙon Allah ya yafe musu. Amma dai abun ai bai yi kyau ba. To duk inda ka ga sabon Allah, shedan yana bayan abu. Kuma yana daga cikin dama mafiya munin zinace-zinace wadda suke ɗauke da hau a cikinsu. Kaga zina da matar aure, akwai mugun hau a cikinsa. In dai ta yi aure, ta yi harkar ta, kai harkarka. Zina da matar makwabci ko 'yar makwabci, domin 'ya'yan makwabcinka suna da haƙƙi a kanka na kula da tarbiyyarsu, sai aka ce kuma kana daga cikin mai bata musu tarbiyya. Zina da 'ya ko matar wadda ya aminta da kai, wadda shi inda 'yarsan za ta samu kanta a mummunan yanayi, wata kana daga cikin wadda zai zo yi shawara da kai, sai ka koma kuma kana bin wannan 'yar. Ko inda zai samu matsala da matarsan, wataƙil kana daga cikin wadda zai zo ya yi shawara da kai, sai ka raba kana bin matar. Da bin irin waɗannan ƙananan yara da suke gaban iyaye, musamman wacce ubanta ya mutu tana ƙarama. Ka je ka ɗauki yarinyar da kana da sa'an sa'at ta ‘yarka. Allah ya shirya da mu. To shi shedan, kun ga irin waɗannan ayyuka, inda za mu yi ta bibiya, duk inda ka ga wata masifa ta saɓon Allah, za ka samu shedan behind wannan abun. Zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyarawa, zai yi ta gyara maka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. Kai kuma kana daɗa shiga da rayuwarka. To waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya faɗa, waɗannan kalmomi da ya sha alwashi, ya ce zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. Kullum ka dinga ankara ta ko ta ina ne. Wani kuɗin masallaci yake ce ya shiga wuta. Shi shaidan ya san ba zai kai shi bayan gari ko sabon gari ba. To shi a nan masallacin zai yi abin da zai shiga wuta. Haka ne ko ba haka ba? Wani Makka yake zuwa ya je ya saba ma Allah.
Cewa yayi zai zo wa bayin Allah ta ko ta ina. To yadda ya ce ta ko ta inan nan, kai karkara kana cewa akwai ta inda ba zai bullo maka ba. Wani yadda kaga ake kasa kayan tireda, haka Ƙur'ani da hadisin shine hanyar cin abincinsa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ta ko ta ina ya ce, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. To kullum ka dinga tuna wannan, zai zo maka ta ko ta ina, ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina, zai zo maka ta ko ta ina. Saboda haka musulmi, Allah ba ya bamu waɗannan ayoyi ya saukar da su ba ne don mu dinga, don mu ji ne ai mu ɗauki izina ko? Gashi ya gaya mana yadda ya lallaba ya yi wa Adawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Samudawa, ga yadda ya lallaba ya yi wa Ƙaruna. Ƙarunan nan fa da kake jin Ƙaruna, Ƙaruna yana tare da su Annabi Musa ne, da ya yi kuɗi ne sai ya fice. Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim.
كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Yana tare da Annabi Musa da mutanensa, da ya fara kuɗi sai fara ganin irin waɗannan mutane bai kamata fa yana yawan zama da su ba. Tun da an samu ɗan ci gaba, an fara abubuwa, shikenan. To sai ya dawo kuma masifar san sai ta dawo kansu. Ai sun taɓa yin kwamiti, suka je suka same shi, suka ce mishi wannan abin da Allah ya baka ka nemi gidan lahira, kar ka yi amfani da shi kaza kaza kaza. Ya ce musu a ni kuɗi na fahimtar harkokin kasuwa na da rayuwa na ya kafirce ma. To ta ko ta ina, ta ko ta ina zai zo. Saboda haka wannan cewa zai zo ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu, kar ka dinga mancewa da shi. Shi yasa yana daga cikin abin da ya kamata a ce kowane musulmi ya riƙe wannan addu'a da Annabi ya ce duk wani musulmi ya dinga yi a cikin zikirinsa na safe da na yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min kalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an uktala min tahti. Annabi ya ce ya dinga karanta shi cikin askar na safe da na yamma, don baka san ta inda zai bullo maka, baka san ta inda zai bullo maka ba. To dukkan waɗannan al'ummomi mun ji yadda ya ƙayatar musu da irin waɗannan miyagun ayyuka da kuma yadda ya rubta da su. Allah ya ce ƙala khuruj minha. Allah ya ce to fita dai daga cikin aljanna. Maz'uman madhura, kana abin aibatawa, kana kuma abin korewa daga rahamar Allah. Allah sai ya ce laman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'in. Allah ce zan cika jahannama da ku baki ɗaya. Allah ce duk wanda ya bi ka, duk wanda ya bi ka, Allah ce zan haɗa ku in sa ku a wuta tare. Ai shi yasa bayan an yi hisabi an ware dandason 'yan wuta ga sunan, za a yi layi na shiga wuta. Zai tashi ya yi wa 'yan wuta jawabi. Wa kala shaitanu lamma qudiya al'amru.
الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah ya Ce wa kala shaitanu lamma qudiya al-amru, shaidan sai ya ce bayan an hukunta komai da komai, an gama komai, kowa an bashi takaddansa na wuta ko na aljanna, Allah ya sa muna da rabo. Wa kala shaitanu lamma qudiya al-amru, sai ya ce ma yan wuta, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa aklaftukum, ya ce to ni kuma na muku alkawari na saba. Ba shine ya iduhum ba wa yumannihim, ya ce to ni na muku alkawari na saba. Fama kana liya alaikum min sultanin, amma ba na yi amfani da wani ƙarfi ba ne ko wani hujja wajen sa ku ku yi abin da kuka aikata, illa an da autukum fastajabtum li, kawai na kira ku ne na ce ku yi, kuka amsa. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikiya, ba zan iya muku amfanin komai ba, kuma ba za ku iya mun amfanin komai ba. Sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, na kafirce matarayya da kuka yi wa Allah da ni kafin zuwan mu nan, ma'ana a rayuwar duniya. Fala talumuni, kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki, ba zan iya amfanar da ku komai ba, ba za ku iya amfanar da ni komai ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, na kafirta da duk abin da kuka yi tarayya da ni wa Allah a kansa. Inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalumai suna da azaba mai radadi. Ba ya barranta ba? Ya barranta. To Allah ya sa mu dace. Yace laman tabi'aka minhum, Allah ce to duk wanda ya bi ka daga cikinsu, la'amla anna jahannama minkum ajma'in, zan cika jahannama da ku baki ɗaya. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.